Gaskiya ba ma goyon bayan sakin Murja da aka yi ko kaɗan. Sannan ina ganin ba adalci ba ne a ce an sako Murja sannan an baro ɗayan yarinyar ita kuma a gidan yari. Babu adalci ko kaɗan. Sannan mu yanzu muka ƙara tabbatarwar da cewa shari'a a Najeriya ba ta da wani amfani. An rena Hisba, an rena shari'a. Hisba suna iya bakin ƙoƙarinsu domin gyara jihar Kano, wasu na rusawa. To ku sani, in kuka rusa Hisba a Kano, kai da ka je ka yo belin Murja, wata ran za ka je ka tsinci 'yarka a Serena Hotel, ko ka je ka tsince ta a Ɗan Nagari, ko ka je Pikolo ka ganta. A rubuce yake, domin wannan kama Murjar da aka yi ya kwazara 'yan kwalta da yawa da yara-yaran da suke fitowa daga gidajensu ba a sani ba su taho joint. Ya kwazara su da yawa, sun tsorata, suna gida a zaune domin suna tunanin in sun fito Hisba za su kama su. Kun saki Murja, za ku kashe wa 'yan Hisba gwiwa, 'yan Hisba za su daina aikin da suke yi. To na rantse da Allah, kai da ka je ka yo belin Murja, ka shirya ganin 'yarka a cikin halin da ake gudun 'yan mata su shiga. Wannan a rubuce yake, mu ba ma goyon baya. Sannan wanda ya je ya yi belin Murja bai yi wa Kano adalci ba, sannan bai yi wa ita kanta wacce yarinyar da aka kama ita ma adalci ba. Sannan ya buɗe ƙofar cewar a ci gaba da duk abin da ake yi. Mu ba ma goyon bayan sakin Murja da aka yi ko kaɗan wallahi. Kuma yana da kyau gwamnati ta tsaya ta buɗe idonta, a kama Murja a maida ta kurkuku, a jira wa'adin da kotu ta ɗauka mata, a dawo da ita kotu a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata.